Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fata na alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. ‘Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na ‘yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake siyar da motoci, ko inda kake siyar da wayoyi, ko shagunanka na tireda, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko restaurant ɗinki, ko supermarket ɗinki, ko inda kike siyar da motoci, ko inda kike siyar da wayoyi, ko kuma inda kike siyar da shaddodi, su atamfa, su takalma, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa. In dai namiji ɗan kasuwa, kana harkar sai da motoci ne, harkar sai da wayoyi kake yi, shaguna ne na tireda kake yi, atamfofi kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, huluna kake sayarwa, irin waɗanda suke sana'a ma irin na sai da nama na kaji, irin ko nama na shanu haka, duka kuma za ku iya yin wannan sirrin.
Ke ma mace idan kina sayar da shaddodi ne ko kina sayar da atamfofi ne ko kina sayar da takalma ne ko kuma a'a restaurant ne da ke ko supermarket ne da ke ko motoci kike sayarwa ko wayoyi kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirri. A taƙaice wannan sirri dukkan ɗan kasuwa namiji in dai harkar ka saye da sayarwa ne ko me kake sayarwa, ka yi wannan sirrin ka ga buɗe harkar kasuwancinka. In dai mace harkar kasuwanci kike, ki wannan sirrin ki ga buɗe harkar kasuwancinki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to ko mace ko namiji mutum zai bari sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, karanta Suratul Waqi'a, ta biyun ma zai karanta Fatiha, karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ko mace ko namiji sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun nasibi na kasuwa, Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. To kullum ko mace ko namiji mutum zai yi wuridinsa 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya sai a yanka sai a yi sadaka. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ne, wannan sirrin mutum zai ga buɗe in sha Allah.